إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya mana gamdakatar ya faɗaɗa rayuwarmu, ya kawo wannan rana ta Asabar, 6 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ɗin ita ce ranar 16 ga watan 3, shekara ta 2020. Allah Tabaraka wa ta'ala
Cikin yardarsa
da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ƴan uwa ba a mance ba, jiya mun tsaya ne aya ta 10, aya ta 9 ko? Yau insha Allah za mu tashi aya ta 10, innal ladina kafaru lan tughni anhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا، وأولئك هم وقود النار. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم، كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم، والله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya yi bayani dangane da ayoyin Alƙur'ani da matsayin mutane a wajen fahimtar ayoyin Alƙur'ani, wanda yake bibiya kaga kowa ya san matsayinsa. Akwai aya ta in an faɗa kowa yana iya ganewa, akwai kuma wadda za a ƙyale wa masu fagen, a ƙyale musu fagen don su faɗi me wannan aya take nufi kuma da wani saƙo ta zo. Idan aka yi haka, za a samu al'umma ta tafi akan tsari. Amma idan kowa ya ƙudiri aniyar tsoma baki cikin littafin Allah da faɗin abin da ya ga dama ba da ilimi ba, babu ko shakka al'amura za su zama yadda suka zama. Allah ka ba mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ce innal ladina kafaru, lallai waɗannan waɗanda suka kafirta, waɗanda suka fanɗare wa Allah. Allah ya ce a zo a yi nan, suka ƙi zuwa su yi inda Allah ya ce a yi, shine allazina
Waɗanda suka kafirce wa Allah, suka fandare wa Allah, sai Allah ta'ala ya gaya mana wani abu wanda ya shafi kafiran, mu ma ya shafi mu. Yace lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an. Dukiyar da suka tara da 'ya'ya da suke da shi ba zai kare su da komi ba gobe alkiyama. Ana ganewa? Duk yadda kake ganin Amerika, Ingila da wasu ƙasashen duniya suna da ƙarfin tattalin arziki, a lahira ba zai musu amfani komi ba. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ula'ika hum waqudun nar. Allah ya ce waɗannan su ne makamashin wuta. In dai ba wanda ya musulunta a cikin su ba, ku lura da wanda suke musulunta ba. Duk wanda ya musulunta a Amerika sai ga daban yake. Ko akwai manyan mawaka, akwai.
Akwai manyan 'yan duniya yanzu sun karɓi musulunci, sun zama abin sha'awa. Ana ganewa? Za ku ga ana yawan sako wata mawaƙiya mai zaƙin murya ba Amurkiya. Allah ya haska zuciyarta ta musulunta. Yanzu in tana karanta Alƙur'ani ma sai ka ɗauka ta riga mu shiga musulunci. Kuma su in sun musulunta da gaske suke yi. Yawa mu mutum nan yana tunƙaho baban shi musulmi, kakan shi musulmi, amma bai iya kai kanshi sarki. Kaga haihuwar shi a musulunci ba ta yi mashi rana ba. In dai wancan za ta ƙetaro daga inda ta ƙetaro ta zo ta wuce ka a karatu, kaga abin bai maka rana ba. Ba haka aka so ba. Wannan mawaƙiyar waƙe-waƙe take yi, tana yawo tsirara. Allah ya haska zuciyarta ta musulunta, sai ta zama daban. Muna ganewa? Akwai wani program da ake yi, matan musulmi suke yin sa, za su sai kaya da hijabi su tare wadda ba musulma ba akan hanya, su ce ko za ki gwada hijabi ki ko zai miki kyau. Ina ga kuna gani a wani ko mutane sun iya dawa. Ga ta ta taho tsirara, wata ma da guntun wando, wata ƙirji waje, wata daga ita sai rigar dogo. Su ba ta kaya ta sa doguwar riga, ta sa lullubi, ta zama wani abu daban nan take ba tare da an matsa ba. Kai malam, babu inda aka mutunta mutum kamar musulunci. Babu wannan wurin. Sai dai shi musulunci kyautar Allah ce. Wanda Allah ya bashi sai ya karɓa ya gode wa Allah. Wanda Allah bai bashi ba shikenan, kai ba ka iya bashi. Amma duk wanda ya shigo musulunci sai kaga ya zama daban. Waɗanda muke hange ƙasashen kafirai sun tara makami, sun tara arziki. Allah ta'ala ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce wa Allah, suka fandare wa dokokinsa, lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'an. Dukiyar nan da suka tara, yawan ƴaƴansu da suke da shi ba zai tsare musu komi ba, ba zai musu amfani ba a wurin Allah. Idan baka gane ba, Allah ya ce in dai tara kuɗi ne, in dai tara mulki ne, in dai mulki kake nema mai ƙarfi ba kamar na Fir'auna. In kuɗi kake nema da tattalin arziki mai ƙarfi ba kamar Karuna. Idan kana neman faɗa a ji a gwamnati, ba kamar Hamana. Ba a taɓa yin gwamnatin da ta tara gingima gingiman ƴan iska irin wannan gwamnati ba. Ba a taɓa yi ba. Mutanen da suke zagin addini, suna zagin Allah, suna zagin duk wanda ya imani da Allah, suna azabtar da shi. Amma lokaci ɗaya Allah ya share su. Gaba ɗaya Allah ya share su, labari kawai kake ji. Yanzu da sai dai ka ji ana Fir'auna. Ina yake? Allah ya share shi. Ƙaruna ina yake? Allah ya share shi. Hamana ina yake? Allah ya wuce shi. To bare wani ɗan tenuwa. Da kuma haka ba? Fir'auna suna cewa shekara 450 ya kujerar mulki. Wanda ya mulki shekara 400, malam zai riƙa jin mulkin nan ba zai bushe ba. Shi yasa ma Fir'auna da ya gawurta, ya gawurta, idan aka ce mulkin shi zai kushe, yana mamakin mai faɗin wannan magana, anya ka san me kake faɗi kuwa? Shi yasa wata rana ya ce alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti. Ya tara mutanen sai ce kai jama'a ku bani labari, ba ni ba ne Fir'auna, alaysa li mulku Misra, ba ni ba ne mamallakin ƙasar Masar, ba ni ke da mulki ba, duk wannan ruwan ba da umarni na ke tafiya ba. Ya sha giya mulki, ya gudu. Tekun Nilu tafiya yake da umarni na, duk ruwan da ku gani ni nake ba shi umarni. Komi ta jari min tahti, afala ta'qilu, yanzu ku ba ku da hankali da za ku gane haka? Ashe shi ne baya da hankali. Ana ganewa? In dai mulki ne an yi, duk wanda ka gani, duk tsiyar da su George Bush da su Obama da waye, yadda suka yi invading ƙasashen musulmi, suka afka musu da yaƙi, suka lalata ƙasashen, kowa ya yi abin da ya yi ne cikin tenuwarsa, yanzu ya koma labari. Ko ba haka ba? Kuma wannan ƙasar har yanzu ba a daina musulunci ba. Musulunci ne suke faɗa shi. Muna ganewa? Islama ne suke faɗa shi. Don haka cikinsu duk wanda ya zo mulki yana da irin nashi salo na faɗa ma wata ƙasa daga cikin ƙasashen musulmi, ya yi amfani da ƙarfin mulkinsa da ƙarfin dukiyarsa. Ka je ka yi Google, ka ji Cewa nawa aka kashe a yaƙin Iraki tun lokacin ma kuɗi na banza wancan lokacin. Bare yanzu ka ji nawa aka kashe a yaƙin Afghanistan, nawa Amerika ta ɓatar. Sai ka tambaya, ina ruwan Amerika da Afghanistan? A'a, matuƙar Afghanistan ana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, Amerika sai ta faɗa mata, Rasha sai ta faɗa mata, Ingila sai ta faɗa mata, Faransa sai ta faɗa mata. Sai dai kawai abin sani ba mai iya kawo ƙarshen musulunci. Muna ganewa, amma ko ba jima ko ba daɗe sai sun faɗa musu. Yana da kyau musulmi ya san dalilin da yasa ake yaƙa ƙasashen musulmi. Idan ka ce ai nan ne mulkin soja, ƙasa nawa ne yau soja ke mulki, me yasa ba faɗa musu ba? Me yasa? Ba magana ake ta mulkin soja ba, magana ce ake ta musulunci. Kuma nan Najeriya abin da ya hana su faɗa muku, kila ko dai lokaci bai yi ba, ko ƙofar da suke jira ta buɗe ba ta yi da buɗewa ba. Amma ko ba jima ko ba daɗe, tun da yanzu an ƙirga 'yan Najeriya, duk duniya ba inda ya kai Najeriya riko da musulunci. Duk duniya bincike ya tabbatar da ba inda ya kai Najeriya riko da musulunci. Maganar mahaddatan Qur'ani mu ne na ɗaya. Duk duniya yawan mahaddatan Qur'ani mu ne na ɗaya ba tare da jayayya ba. Ba ma wanda ya kusa da mu. Riko da addini kaga matasa a masallaci sai Najeriya. Duk duniya wannan taken da ake mana suna nan suna tara mu, suna nan suna tara mu. Yawan mahaddatan nan za su taho su rage shi. Shine kaga an tada rikicin Boko Haram, an kashe mahaddaci adadin sai Allah kaɗai sani. Haka nan an tada da Kala Kato, nan ma an kashe wanda za ka kashe. Can an jima su sake kullo da wani, za su duba wawa daga cikin ku da sakarai sai su bashi kwangila. Sai ya zo ya ja mutane, ya ja mutane, ya ja mutane, sai kai su da halaka. Idan kana neman ƙarin bayani akan irin wannan salon nasu, ka karanta Jewish Conspiracy. Jewish Conspiracy. Ka karanta irin wannan littafin. Za ka gane waɗannan mutanen ashe suna karatu yadda muke karatu Qur'ani. Haka suke karanta. Su ga ta inda za su shigo mana. Kafirai sun daɗe suna wa addinin Allah ta'annuti. To amma nan sai Allah ya gwada maka wani abu. Duk ƙarfin kafirai, duk ƙarfin tattalin arzikinsu, duk abin da suke da shi, Allah ce lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyar da ƴaƴan da abin da suka tara bai kare su a wurin Allah da komi idan alƙiyama ta tsaya. Idan baka gane ba sai Allah ya ce ka da abi ali fir'auna. Kamar dai haka al'amarin yake yadda ya faru da mutanen fir'auna, ga mulki, ga dukiya, ga wannan, ga wannan, Allah ya wuce da su. Yadda Allah ya wuce da waɗancan shine dai Allah zai wuce da waɗannan, shine zai maganin waɗannan. Kada abi ali fir'auna, kamar dai yanayin ɗabi'a da hali na mutanen fir'auna, kai wallazina min qabli, da ma waɗanda suka zo kafin mutanen fir'auna, kazzabu bi ayatina, gaba ɗayansu sun ƙaryata ayoyin. Laifin ɗaya ne da mutanen fir'auna da arnan yau, duk laifin ɗaya ne. Kazzabu bi ayatina. Muna gane me laifin su? Kazzabu bi ayatina, sun ƙaryata dokokinmu, sun ƙaryata ayoyinmu. Duk abin da aka faɗa annabawa suka faɗi ba su yadda ba. Shine fa akhadhahum Allahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su dalilin laifi da suka tara. Eh, a ce fir'auna ya kashe jariri sama da jariri 10,000. Kaji ai kai da kake zuwa yau dan kana so ka ci mulki ka sa a kama 'ya'yan jama'a ko kuɗi musu da a kama wani a yanke makogwaro, a kama wani a yanke kunne. Ai malam kawai ƙaramin mai laifi ne kai. To kaji babanka fir'auna ya wuce cewa ya duk jaririn da aka ba kawai a yanka. An yi shi ya wuce. Tambaya shine ba abin da ya yi ba ya kare, domin ƙarshe ne abin awo. Ya ya kare? Fir'auna bai mutu ba sai da ya ji kunya. Da fir'auna ya dage ya mutu a kafircinsa, bai gwada tsoro ba, yadda yake da tsaurin ido yana cewa ana rabbukumul a'la, in ma kuna da wani Ubangiji ni ne mafi kore, ina sama da shi. Tsaurin ido da fir'auna yayi, to da daurewa yayi ya tafi da wannan kafircin har kabarinsa, amma bai haka ba. Sai da aka kai lokacin da fir'auna ya faɗo ƙasa warwas, falamma adraka bulgaru. Akwai aya ko?
حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المؤمنين.
Wa ana minal muslimin.
وأنا من المسلمين.
Sai aka ce al'ana
الآن قد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Jazakallahu khairan. Wannan aya Allah ta'ala ya ce hatta idza adraka al-gharq. Fir'auna yana nan yana so da tsiya. Yana abin da ya ga dama. Duk da cewa kafin a je nan Allah ya karya shi bagire da dama. Allah ya mai da duk ruwan garin ya zama jini. Idan Fir'auna ya rasa da zai yi, mutane su taru suna kuka, tunda ya ce Allah ne, su ce ya Allah canja mana ruwan nan, muna so mu sha ruwa. Sai ce ku nemo Musa. Sai a nemo Musa. Sai ya zo ya ce idan ka roƙi Ubangijinka ya kau da wannan fitina, zan ƙyale ka ka tattara mutanen ka tafi. Annabi Musa ya daga hannu ya roƙi Allah, wannan matsala ta wuce. Yaushe za a bani mutanen nawa? Ka jira ni mana, bari ka san komai a gwamnatance sai an tsara, haka ba za a yi. Ana ganewa? Ba za a yi ba. Haka aka yi ta yi. Wani lokaci duk abin da ka buɗe randa kwaɗi, kwana abinci kwaɗi na ta tahowa daga rafi ba su tsayawa. Allah ya jarabce su da kwaɗi. Abubuwa da yawa Allah ce duk wannan aya muke gwada mashi ko zai dawo. Malam Allah da tausayi yake ma. Duk abin da Fir'auna yayi Allah yana ta bayyana zai dawo, yana ta buɗe mai ƙofa. Nan ma a ce a kira Annabi Musa, kwaɗin nan sun ishe mu. Annabi Musa ya addu'a, kwaɗi su koma kogi. Yaushe za mu tafi? Tsaya sai an yi zama. Executive ne. Yawa sai an yi mitin ɗin kwari. Haka ake yi. Da dai aka kai lokaci, to nan ne Annabi Musa da Annabi Haruna suka yi addu'a. Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'a.
وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم
Nan me suka roƙa? Eh.
فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم.
Qala qad.
قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون.
Wannan labarin idan ba Alƙur'ani ya ɗauko shi ba, babu inda za ka same shi. Babu. Annabi Musa da Annabi Harun sun yi wa'azi, sun lura, sun karantar, sun faɗakar, suka ga kai wannan mutum sai dai a roƙi Allah ya kore shi. Shine Annabi Musa ya roƙi Allah ya ce rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya. Ya Allah, kai ne ka ba Fir'auna ƙyale-ƙyale, kai ka ba shi mulki, kai ka ba shi kawa, kai ka tara masa tarin dukiya. Rabbana li yudillu an sabili, don su bace daga hanyarka. Sai ce rabbana tumis ala amwalihim. Ya Allah, tattalin arzikin da yake takama da shi, ya Allah ka shafe shi. Ka ji tsoron addu'a wanda aka zalunta. Rabbana tumis ala amwalihim. Ya Allah ka shafe dukiyar tasu. Washdud ala qulubihim. Ya Allah ka tsananta musu, ka hana musu natsuwa a zuciya. Fala yu'minu hatta yarawul azab. Ba za su taɓa yin imani ba waɗannan ya Allah sai sun ga azaba. Fir'auna bai miƙa wuya sai ya ga bala'i. Sai Allah ya ce kada ujibar da'awatukum. Allah ya ce ku je. An karɓi addu'a, kun roƙa Allah ya karɓa, za a yi. Fastaqima, ku je ku je ku jira. Yaushe za a zartar? Wannan ba aikin ku ba ne. Kun gaya wa Allah kuma ya karɓa. Yaushe za a yi? Je ka jira. Idan an ce wa annabin Allah addu'a ya je jira, mala ina ne da kai? Yana mana Allahumma rzuqni imanin. Saboda Allah. Annabin Allah ba ce fastaqima, sai a lokacin da ka roki abu ma wurin Allah, halin jira da suke yi ma Allah ya ce lokacin jira wala tattabi'ati sabilal ladina la ya'lamun. Kada ku sauka a layi. Kar ku bi hanyar waɗanda suke ba su sani ba. Ku tsaya ne kan hanyar Allah da kuke. To ana nan wata rana hatta idza adraka al, Ya tashi halaka shi sai da ya mai mai ake cewa ta lala shigo shigo ba zargi. Allah ya fidda shi a garin, aka yi teku da shi. Can ne Allah yake so ya gwada masa teku ɗaya daga cikin halittun Allah. Yanzu za a gane waye Allah, waye ɗan hawan feda, waye ɗan ganganci. Ba a yi wa Allah haka. Yana alfahari, shi ya san ƙarya yake, wai teku ya gan shi ya buɗe. Kun gani ko abin da nake gaya muku kullum, teku ya gani ya buɗe. Bayan Annabi Musa da jama'a su teku ya buɗe ma, inda yana da basira, tun da ya ga waɗancan sun shiga, ya san ba shi teku ya buɗe ma. To amma basirar ta ne teku ya gama ya shiga yana alfahari. Sai Allah ya ce wa teku ya haɗe. Eh, doki sai dai kifi ya loma shi kawai. Teku, doki, ruwa ba a taɓo ƙasa, ba a taɓo sama. Teku ma, teku ba wasa ba ne ma. Teku ba wasa ba. Da ya ga bala'i ya yi bala'i, ya sha ruwa, ya sha ruwa. To nan ne fa Fir'auna ya dawo kan hanya, ya dawo cikin hayyacinsa. Eh, ya ce amantu, daga yau na yi imani annahu la ilaha, babu wanda ya cancanta a bauta masa, abin bauta na gaskiya, illa allazi amanat bihi banu isra'ila, sai wannan Allah nan da banu Isra'ila suka yarda da shi na gaskiya. Wa ana minal muslimina, kai yau ni ma na mai kauya. Kaga Fir'auna ya faɗo ba dole, ina taurin kai, ina alfahari, ina dukiya, ina ƴan fada, ina masu kisa madadinsa, ina ina ina, duk ina suke? Ya Allah ya ce al'ana, yanzu kuma wa qad asaita qabl, wanda da ka sassafa wa Allah, kai abin da kaga dama, wa kunta minal mufsidin, ka kasance cikin masu yaɗa barna. Allah ce fal yawma nunajjika bi badanika khalfa.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah ta'ala ya ce yau za mu tsiratar da kai da jikinka, ba ranka ba, gangan jikin za mu tsiratar. Litakuna liman khalfaka aya. Idan aka samu wani dan mijijin mai mulki, wani dan mijijin dan mitsilin mai mulki yana kan shi na hayaki, sai a karanta mishi labarinka, a kuma nuna mishi gawanka, in yana da rabon gane ba zai gani. Allah ya ce yau za mu fitar da kai. Saboda masu mulki na baya, duk wani dan mijijin dan tenuwa, sai a gaya mashi labarin Fir'auna, ya ga yadda ya kare. Sai Allah ta'ala ce wa inna kathiran minan nas an ayatina, da yawan mutane game da dokokin murakkana su. Idan Allah ya ce kar a yi abu kaza, aka ce sai an yi, na Bahaushe ya ce kowa ya ƙi. To shine abin da muke gani a yau. Eh, wannan fitina da muke ciki a Najeriya, babu ko shakka zaluncin shugabanni a bayyane yake, amma zunubinmu ya ba da taimako a ciki kaso mai tsoka. Wannan duk wanda ya san addinin Allah baya musu haka. Idan Allah ya halakar da wata al'umma saboda luwaɗi, yanzu sai a buɗe maka hotel na luwaɗi kaɗai, kuma manyan ƙasa sun san da shi, kuma a bashi ci gaba da ayyuka, tafiyar da ayyukansa. Tauye mudu, yanzu waye bai tauye mudu? A wani lokaci ya nema a tukwarai mana, a ce lokaci kaza ya zo lokaci kaza, ko malamin islamiyya, idan wanda ya sa addini ya tauye mudu, ina ga ɗan gidan mai? Kuna gane ba? Ina ga mai awo a kasuwa? Duka haka muke, inna kullum fiha, laifi ne duk muna ciki. Ka daina gudun laifi, ka zama mai tuba daga laifi. Gudun laifi ba wani abu wanda zai amfani ba, amma ka karɓi laifi, ka yadda ka yi laifi. Jama'a, mu yadda mu muka janyo wannan masifa. Mu yadda Allah ta'ala ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah ta'ala ya ce abin da ya same ku na masifu iri-iri, tsadar shinkafa, tsadar siga, tsadar fulawa, tsadar abinci, Tsadar makaranta, tsadar kuɗin mota, tsadar rayuwa, wahalhalu. Allah ce fa bima kasabat aydikum. Hannunku suka janyo. Hannayenku ne suka janyo. Wa ya afu an kathir. Don Allah ma yana yafe wani. Inda komi kuka yi sai ya taba ku, haba da tuni ai sai buzun ku. Mu ga maka gaskiya. Babu wani ɗaya daga cikin face ya ba da gudunmuwa. Su shugabanni suna da nasu zaluncin su a fili yake. Eh, to kaji kila kun gani an titse wani a majalisa, an ce an ga alert na naira miliyan 500. Yana ƙoƙarin karewa, ina an bani ne for my constituency project. Waye yake buƙatar project yanzu? Masara mutane ke buƙata. Ai za a iya ɗaukar kuɗin a sayi masara ba mutane a ci. Ko ba ka ba? Bambancin waɗannan da yau da waɗancan, su waɗancan a lokutan su idan kaga an yi yunwa jarabawa ce, har ma suna ƙoƙarin nema a su mafita. Amma a yanzu bai yiwuwa ana yunwa a ƙasa in dai ban da mata basira. Ƙasa ana yunwa, ana bakin bala'in talauci, a ce shugaban ƙasa ya tafi buɗe iyakar na gwamnati an sa sunansa. Al'umma ƙasar da aka sace yara sama da 500, sama da yaro 500, hankali ko a kwance. Imanan da ƙasar Turawa aka saci mutum 500, yaro a makaranta 500, ina gaya maka wasu abubuwan da gwamnati sai ya tsaya. Kuma ai su ne kafirai, mu ne musulmi. Ko ba haka ba? In kana magana, in ka ce ai maganar zalunci shugabanni da ma halinsu na ko kula yana nan da yawa, amma ina so mu bar nasu mu dawo kan wa namu, mu mu gyara namu, sai Allah ya tausaya mana, domin Allah shine mai tafiyar da komi, sai ya tausaya mana ya kawo tsarin da za mu samu mafita. Amma ba mai iya kare waɗannan mutane da yanayin yadda suke gudanar. In ma ka zaluncin nasu a fili ma yake, kai hada ma wauta. Don wani abu ko da kara za ka yi, kamar dai abin da ya faru lokacin kullum, an sace yara a can, yana wani wuri sai na tika rawa. Wato Afirka, ƙasashen baƙaƙen fata, nan aka fi samun irin wannan rashin kula. Ana ganewa? Amma su Turawan suna yin wani abu ko da ƙarya suke yi. Ka ji mutum yana ministan sufuri, a ce jirgin ƙasa ya yi haɗari, ya ce na sauka. Ana ganewa? Haɗari kawai aka shi ba shi ya janyo ba, direban ya kamata ya sauka ko wanda suke da alhakin bincike, amma tun da ofishinsa abin yake sai ce ya sauka. Amma wallahi inda rabin yan Najeriya za su mutu, shugaban kasa bai sauka, wallahi bai sauka. Kuma ministan wannan ɓangaren bai sauka. Duk kun daɗe ba mutu ba ruwansu su. Tun da waɗannan mutanen haka basirar su take, ku rabu da su. Shi ne muke ga mutane, ku rabu da su. Abu ɗaya ne za mu yi musu wanda zai amfane su ya amfane mu, shi ne addu'a. Ana ganewa? Ba za mu daina musu addu'a ba, kuma ba za mu yi musu mummuna addu'a insha Allah. Za mu yi musu addu'a da fatan shirya. Wannan abin hanyar da suka bi, ko da a ƙasanci ba ma a addinance ba, a ƙasa kana so ka bar legacy, ka bar abin yabo a baya. Ko ba haka ba? Akwai waɗanda sun mutu sun yi mulki sun bar abin yabo, ƙasar tana girmama su har gobe. Yanzu akwai waɗanda in sun mutu, yadda suka canja filin jirgi na cire sunanka na sanawa, ni ma ina tafiya wani zai cire sa ya sa shi. Ko ba haka ba? Sarki goma zamani ne, zamani goma, abin haka zai riƙa tafiya. Amma akwai mutanen da a yau sunansu ko an cire shi a ko'ina ba zai fita a zukatan mutane. Ana ganewa? Ko da za a cire sunansa a ko'ina, to wannan inda Allah ya ba su basira za su yi abin da gobe za a ce Allah ya ji kansu. Kuma kar ka ce sai shugabannin da, ai nan kusa ga 'Yar'Adua ko? Eh, wannan 'Yar'Adua mulkinsa na shekara 2 a cikin wannan demokradiyya shine arham, mafi tausayin bayi. Ko ba ka ba? Yawwa, babu yawan complaint, bai cewa an sace kuɗi, bai cewa an yi kaza, a'a, yana duba abin da ya dace ne ya aikata. Duk da rashin lafiyarsa, al'umma ta fi samun sauƙi a shekarunsa 2. Ana ganewa? A dai abin da ya bayyana gare mu. Kuma har yau mutane na ganin sa da mutunci, kuma ana masa addu'a Allah ya ji 'Yar'Adua da rahama. Ana masa addu'a. To haka ake so ka mutu, mutane suna ganin ka a matsayin wanda ya ci kansu. Alama ɗin aka je lahira aka tada kai, za su ce ya Allah, wannan ya mana shugabanci kuma ya tausaya mana. Ko ba haka ba? Yawwa. To Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka duk wanda zai yi mulki, ko kana kallon mulkin mai mulki ko ƙarfin mai ƙarfi, Da duk abin da kake gani, aya na nan gaba za mu same ta insha Allah nan gaba kaɗan. Wannan abin da kaga Isra'ila suna yi, ƙarshen su zai zo. Ana ganewa? Ana gab da ƙarshen su, domin ganga in ta kusa fashewa ta faye ne. Tunda mu abin da annabi ya faɗa mun yadda. Ƙarshen ne suna gab, iktarafatin nihaya. Ƙarshen ya zo, don haka za su yi ta yin abubuwa har cikin Ramadana nan suna kai hari, suna kashe yara, suna kashe mata, suna yin abu da suke. Ƙarshen ne mai ya zo. Allah ka ba musulunci nasara akan kafirci. To Allah ya mana misali ne da mutanen Fir'auna. Sai ce ka da'ani ali Fir'auna. To sai ya rage naka ka koma cikin Qur'ani ka san wai waye Fir'auna. Wannan dan tsokaci ne ne. Amma shiga Qur'ani sosai. Ko ina. Waye Fir'auna da wace irin tsiya da wace irin tsiya ya aikata. Sai Allah ya ce walladina min qablihim dukkan su kazzabu bi ayatina fa akadahum Allahu bi dhunubihim. To a nan Allah yana ba mu labari dangane da kafirai bi annahum waqudun nar. Shi kafiri makamashi ne na wuta. Kafiri makamashi ne na wuta. Da shi Allah zai tattara ya sa a wuta. Domin da Allah ta'ala yake cewa ya kuma masu imani ya da zama ko an musu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ku masu imani ku tsare kanku da iyalanku daga wata wuta wanda wannan wuta wa qudu annasu wal hijara. Duwatsu da mutane idan aka ɗiba aka zuba a irin wannan wuta ta Allah, yadda ka san an ƙara fetur sai ta ci gaba da balbali tana neman ƙari. Ranar lahira kafirai su ne waqudun nar wa ulaika hum waqudun nar, su ne makamashin wuta. Don haka malamai suka ce wannan ayoyi guda biyu suna karantar da yawmal qiyamati la yanfa'u malun wala banun. Ranar lahira ka nemi abin tafiya, ka nemi guzuri. Yawan ƴaƴanka da yawan dukiyarka ba amfanin da za su yi maka. Yawwa, in kaga dukiya ta maka amfani a nan duniya, to malam ka samu inda ka liƙa ta ne. An gane? Ka samu wani wuri ka yi aikin musulunci da ita. Shi yasa duk wanda kaga Allah ya taimake shi yana aikin musulunci, to za ka yi masa hasada, hasada mai kyau. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la hasada illa fi ithnatayn. Ba a yi wa mutum hasada dan yana da arziki. Mutum biyu ake wa hasada kawai. Daga cikin su akwai rajulun atahu Allahu malan. Mutumin da Allah ya kore masa dukiya, Allah ya bashi arziki, fa huwa yunfiqu, yana ciyarwa, nan ya ba da, can ya ba da. To wannan za a yi masa hasada wanda ake cewa gibda. In kaga yana yi sai kai masa murna, kai fatan ina ma da in samu ni ma in yi irin nashi. Juma'an nan da ta gabata za mu shiga Ramadan, aka buɗe masallacin Juma'a da yake unguwanmu wanda yake kusa da gidana a nan ƙauyenmu na Dubafe. Wani bawan Allah, Sanato Dr. Abdullahi Aliyu Sabi, wanda sanato ne daga jihar Niger, yanzu kuma minista ne ɓangaren noma. Wannan bawan Allah shi ya ba da wannan filin, har da gida jikin filin biyu ya sa aka rushe, ya haɗa da filin, ya kuma gina masallacin Juma'a. Kuma aka ɗora azuzuwa guda shida a sama. Can saman masallacin kuma aka sake yin filin da za a iya sallah. Jama'a, mutum da ya wannan aiki, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara masa albarka, ya yawaita mana ire-irensa. Wannan abun to idan aka je lahira shine mutum zai gane yayi dubara inda ya je ya liƙa dukiyarsa. Ana ganewa? Da mutane suka fara shigowa sallar Juma'a, ina cewa ‘yan agaji a daina shigowa haka nan, ka a rasa inda za a fita saboda yawan al'umma. A ce duk wanda ya yi sallah kana da ladan wannan sallah, malam ka gode wa Allah. Ka ce alhamdulillah. Ko da yi ake yi yadda ka ga masallacin nan, na sha baku misali.
Babu ko shakka akwai waɗanda suka tsaya suka ba da lokacinsu, akwai wanda suka ba da iliminsu, akwai waɗanda suka ba da dukiyarsu, akwai waɗanda suka ba da gudunmuwar mukaminsu. Allah kaɗai ya san yadda aka yi masallacin da ya samu, sai kuma waɗanda su suka yi aikin. Mu ba lalle ba ne mun san su, amma Allah ya san su. Kila wasu na da rayuwa, kila wasu ma ba su da rayuwa, amma aikin yana nan ya tabbata a wurin Allah. Duk inda kaga ana aiki, ka yi ƙoƙari a yi da kai, ka yi ƙoƙari na alheri a yi da kai, na sharri ka janye jikinka. Yanzu shi wannan sanata Dr. Abdullahi Aliyu Sabi, ai kaga Abuja ba jihar shi bace, ko ba haka ba? Amma yana da alaka da wannan unguwar tun bai zama sanata ba. Yana da alaka da unguwar, yana da gidaje a unguwar. Allah ta'ala ya sanya masa tunani yadda al'ummar musulmi suke a wannan unguwa, me ya kamata a yi musu. Kafin wannan masallacin da ya gina shi wannan sanata Dr. Aliyu Sabi, kafin wannan masallacin islamiyya ta shi ya ba da filin, ya ce a yi masallaci. A wancan lokaci na duba na ga gaba da masallaci ƙarami muna sallah, wurin karatun yara ne ba mu da shi. Na cewa mutanen unguwa in an bani izini, maimakon masallaci zan so a yi islamiyya inda 'ya'yanmu za su karatu. Cikin ikonsa Allah ya ba mu dama aka yi aji uku. Ɗan uwa da ake tare da su matasa da masu ƙoƙari, aka yi ta ƙoƙari aka gina makaranta ta zama aji shida. Waɗannan aji shidan yanzu da nake maka magana, muna da marayu wanda ko ni sai da ina duba takarda ba san adadin su ba. Ko gab da azumin nan sai da wata ta zo min da yara marayu guda biyar. Duk maraya a makaranta baya biyan koko, islamiyya da biyu. Wannan fa duka yana cikin ladan wancan bawan Allah da kuma wanda ya taimaka. In dai ba wani ba ne ya zo mana ya ce yana so ya ɗauki nauyin wasu marayu. Don da ɗaukar nauyinsu ne za mu samu abin da za mu biya malaman boko da wanda za mu don malamai dole a biya su. Kuma mu ba gwamnati ba ne. To dole sai in an samu sponsor, to yana aljihun sponsor maraya. In ba a samu ba yana aljihun. Amma me nake so in kawo yanzu, yaran da iyayensu suka koma ga Allah, dalilin wannan azuzuwa guda shida babu yaron da yake zaune a gida yana karatu. Wannan jama'a ba alheri ba ne? Eh? Ko ni da ba kuɗi na na sa batun daban da su. Tsayawa ne aka yi aiki. Wani lokaci ina zaune na ga yaran nan marayu za su makaranta, wanda yaron can na san baban shi, wancan ma na san baban shi, na gan su a hanya za su makaranta, nakan gode wa Allah ya samu natsuwa cewa ni ma in na koma ga Allah yara na za su ci gaba da karatu. Jama'a muna gane wannan? Domin alkhairin da kuka shuka shine abin da zai zo ya amfana da ku a bayan. Jama'a mu tashi mu shuka alheri. Mu tashi tsaye mu shuka alheri. Waɗanda suka san aikin gini suna kiyasta an kashe kuɗin da sun fi miliyan 50. Idan kaga irin ɗakin da ake zubawa da irin ƙarfe da ake zubawa, da malam ka san ana aiki a wurin. Ka san ana aiki. Yanzu an gina gurin da ya zama Islamic Center. Irin wancan wurin da irin wannan wurin da ire-irensu su ne amanul umma. Su ne kamar tsaro na al'umma daga lalace. Duk wata barna da ake yi, masallaci ne zai tsaya wajen huɗuba, wajen wa'azi, ya rusa wannan barna, ya tabbatar da daidai. Idan aka rasa masallatai, idan aka rasa makarantu, al'umma ruɗewa take. Don haka muna yin addu'a ga wannan bawan Allah, Sanata Dr. Aliyu Abdullahi Sabi, Allah ta'ala ya ƙara masa albarka. Da ire-irensu suna da yawa masu ayyukan alkhairi, wasu Allah ya bayyana su, wasu ma ba su bayyana ba, suna da yawa. Muna roƙon duk wanda yake taimakawa addini ko a ɓoye ko a bayyane, Allah ya saka masa alkhairi da ya albarka cikin dukiyarsa. Idan alkiyama ta tsaya, dukiya ko ƴaƴa ba su da amfani. Shi yasa Allah ya ce yawma la yanfa'u zalimin,
يوم لا ينفع مال ولا بنون.
yawma la yanfa'u zalimina ma'azir.
يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار.
Eh. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ranar tashin alkiyama wata rana ce da la yanfa'u zalimina ma'ziratuhum. Duk wani hanzari da wani uzuri da dubara da azzalumai, bi ma'ana kafirai, za su kawo ba zai tsirar da su ba.
Walahumul la'anatu, ba abin da Allah zai dora musu a wannan rana sai tsinuwa. Walahum su'ud dar. Allah ya ce suna da mummunan gida. Allah ka raba mu da mummunan gida. Walaysa ma utuhu fi dunya min al-amwali wal auladi binafi'in lahum inda Allah. Allah ta'ala ce abin da aka ba su a duniya na yawan dukiya da yawan yaya ba zai musu amfanin komai ba a wurin Allah ranar tashin alkiyama. Wala bi munajjihim, ba zai kuɓutar da su ba min azabihi wa alimi iqabihi. Wannan ba zai tsiratar da su daga azabar Allah ba da tsananin raɗaɗin hukumar Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce game da kafiran duniya, ya ce fala tu'jibuka
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Don me? Innama yuridu Allah
إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا.
Fi dunya wa tazhaqa anfusuhum.
ليعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كارهون.
Wa hum kafirun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Wannan ci gaban da kake gani a America ko Ingila ko Turai, Allah ce kada wannan ya burge ka. Wannan kyale-kyalen kada ya burge ka. A'a, ba komai ba ne, barazana ce, rudu ne. Inna ma yuridu Allah li yu'adhibahum biha fid dunya. Allah yana so ya yi amfani da wannan dukiyar ne ya azabtar da su a duniya. Wa tazhaqa anfusuhum. Ransu ya fita wa hum kafirun, suna kafirai. Domin Allah ya ba mu misali sai ya kawo tsunami kuke sa kuma ne abin nan banka banka azaba da Allah ke kawo. Sai ka ga wani babban birni da aka kashe kuɗi aka gina shi, cikin ƙasa da awa ɗaya Allah ya rushe shi. A nan duniya mun ga haka ko ba mu gani ba? Mun gani. Wannan ya gwada maka akwai ran da wannan garin za a waye gari babu shi. Tun daga ma misali wani Allah ta'ala ya kaɗo ruwan teku, ruwan tekun ya je ya ainihin malale ya rushe garin gaba ɗaya. Kaga mota ta miliyoyin kuɗi tana yawo bisa saman ruwa, wani aiki sai Allah. Wata rana Allah ya kawo guguwa, kaga guguwa ta daga tifa, tifa da ka sani sama tana yawo da ita. Mala'ika malam, mala'ika malam, Allah ya ba da iko ɗan kamara su capturing abin da kyamara ba ta capturing ba, shi ya fi wanda ta capturing yau. Domin in ana bala'i kowa ta kanshi yake, har kamara ma ko ba haka ba? Idan mutum na ta kansa zai tsaya ɗaukar wani. Wallahi jama'a, mu kiyaye mu da mu zama na Allah. Allah ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala aulad, kar abin ya burge ka, kai ya ɗau hankalinka. Allah ya ba su ne don ya yi amfani da shi ya azabtar da su a nan duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, ransu ya fita suna nan a kafiri. Allah ya ce haka nake so in musu. A wata ayar Allah ya ce fala yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru.
فلا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد.
Dan jin daɗin su mata'un qalilun.
متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المصير.
Wa bi'sal mihad. Wa bi'sal mihad. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fala yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Ku lura da wani abu. Idan aka ce shugaban Rasha ya sauka wata ƙasa, sai a shimfiɗa wani kafin ya taho da su yana wani taku, su ne super power. Ko a ce shugaban America ya sauka a wani gari a taru, ko ba haka ba, a ɗauke shi a wani irin jirgi, kai mutanen nan suna fantamawa, ai suna fantamawa, a sa tsaro, a sa kaza, a sa kaza. Allah ya ce fala yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru bil bilad. Wannan jujjuyawa, wannan fantamawa da kafirai suke yi a duniya, su fantama nan, su fantama nan, kada ya ruɗe ka. Kada ka yadda ya ruɗe ka. Eh, mata'un qalilu. Dan jin daɗi ne na dan wani lokaci, ba zai daɗe ba. Mata'un qalilu. Kaɗan ne, thumma ma'awahum jahannam. Sannan ƙarshe ba ko masu jahannama in dai ba su musulunta ba. Wa bi'sal mihad. Ce dir a ce shimfiɗar da Allah zai yi mutum wutar jahannama ce. Ka duba yadda manyan kafirai a duniya suke yadda suka ga dama. Su hau wannan irin jirgi, Saho wannan kaza a nuno babba a cikin jirgi yana karatun jarida. Eh? Shi kadai jirgi ƙato, amma shi kadai yana zaune yana kada kafafu kafin a yi karan kwanta da mala'ikan mutuwa. Muna ganewa kafin jin daɗin kawai Allah ce kada ya ruɗe ka. Dan wani lokaci ne mata'un qalilu. Mata'un qalilu. Dan jin daɗi ne dan kaɗan, kai kuma jin daɗin ka in ka hau bisa shi na har abada ne. A matsayin ka na mai imani. Amma ka yi haƙuri. Wannan mata'un qalilun. To kaji kamar yadda Allah ta'ala ce innal ladina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta bi ayatin lahi da ayoyin Allah.
إن الذين كفروا بآيات الله.
To jazakallahu khairan. Waɗanda suka kafirce wa ayoyin Allah wa kazzabu rusulahu, suka ƙaryata manzannin Allah, wa khalafu kitabahu, suka saba wa littafin Allah, wa lam yantafi'u bi wahyihi ila anbiya'i. Wahayin da Allah ya ga annabawa bai amfane su ba. Na annabi Isa ba su bi ba, na Annabi Musa ba su bi ba, na annabi Dawud ba su bi ba, na Annabi Ibrahim ba su bi ba, gashi kuma na annabi Muhammad ba su sun ki su bi, sun faddare. Sai Allah ta'ala ce to kaga waɗannan lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyarsu da ƴaƴansu babu amfanin da zai musu a wurin Allah. Wa ulaika hum waqudun nar, waɗannan su ne makamashin wuta. Ai haɓabaha alladhi tusajjaru bihi, su ne itacen da in aka sa su za a hura wuta, tusajjaru bihi, za a hura wuta da shi. Eh, wa tuqadu bihi, wanda za a hura wuta. Shi yasa Allah ya ce musu innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allah ta'ala ya ce wa kafirai innakum wa ma ta'buduna, da ku da gumakanku da kuke bauta, to hasabu jahannam, itatuwa ne, kirare ne na wutan jahannama. Eh, da ku da abin da kuke bauta, daga inda mutum ya ga an ɗauko abin da yake bauta gumakansa an fara zubawa a wuta, ai ya san shi ma ta ɓaci, ko ba haka ba? Sai Allah ya ce to da ku da abin bautan naku hasabu jahannam, duka sai kun zo ɗaya bayan ɗaya kun gangara a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Kafirci bai yi ba. Shi yasa aka samu hadisi na Ummu Fadli, Ummu Abdullah, wato Ibnu Abbas take cewa bainama nahnu bi Makkah, wata rana muna garin Makka, qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min al-layl, sai annabi ya tashi cikin dare, fanada ya kira jama'a suka taru cikin dare, amma mutane suka amsa kiran manzon Allah suka taru. Sai annabi ya ce hal ballagtu, jama'a na isar muku da saƙon Allah a Makka lokacin da ake kafircin ma, na isar da saƙon Allah. Annabi ya faɗa, ya sake tambaya, na isar da saƙon Allah? Ya sake tambaya, na isar da saƙon Allah? Sai da annabi ya tambaya su uku. Wa qala Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, Umar yana wurin, Allah ya kara masa yadda. Bai Umar yake cewa? Yace na'am, babu ko shakka ya Rasulullah, saƙon Allah ka isar. Thumma asbaha, gari ya waye. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce to zan fassara muku bayani na jiya. A masallaci da asuba annabi ya ce la yuzhiranna al-islam hatta yarida al-kufra ila mawadi'i. Annabi ya ce wallahi, annabi ya rantsa ya ce wallahi musuluncin nan sai ya yi rinjaye har sai kafirci ya koma inda ya fito. Musuluncin nan sai ya yi rinjaye, za mu zama super power, za mu zama duk duniya ba kamar mu. Shi yasa har yanzu akwai masallaci a Spain wanda daular Umayya ta gina shi shekara kusan 700 zuwa 750 baya. Ƙasar Spain sai da ta shekara 800 hannun musulmi. Kai tana daga cikin ƙasashen ma da gwamnatin cibiyar gwamnatin musulunci, ƙasar Spain, kafin a samu lalacewa daga gurinmu kafirai su karɓi. Shi ma yanzu wannan masallacin tunda ba a amfani da shi, aladu da dabbobi ke shiga, sai menene suka mai da shi wurin tourism. Mutanen ƙasar gwamnati ta mai da shi wurin tourism. Ana samun ya ke cewa Kuɗin shiga. Kawai sai aka samu wata yarinya, Allah ya kawo ta. Wata yarinya lauya. Kasan Allah yana taimakon addinin sa walau bi rajulin kafiri, ko da mutum kafiri. Kawai sai ta ɗauki gwamnatin Spain ta maka sa ta ce wannan wuri na musulmi ne, tunda na musulmi ne ba na gwamnati ba ne, ko da musulmi ɗaya ne a Spain a bashi wannan wurin, amma kar gwamnati ta mai da wurin wani ya zama nata, wata rana zai iya zama rigima. Don haka tana so a ƙwace, kotu ta ƙwace a hannun gwamnati ta danka wa musulmi ko shi kaɗai ne a Spain.
Allahu Akbar.
Kuma aka yi ta maka shari'a ita da gwamnati, ta ɗauki gwamnati ta liƙa da ƙasa, aka hannanta mata takardun guri ta ɗaya musulmi ta danka musu. Allah ka saka musulunta.
Amin.
Allah ka saka musulunta. Haka Allah yake sha'aninsa. Amma mu wurin ya gagare mu, ƙara sun ƙwace daga hannun kuma ba abin da ya janyo sai lalace. Domin annabi ya ce ƙarshen duniya za ku lalace, ku zama taron tsintsiya ba shi. Haka ya faɗa ingantaccen hadisi. Za a yi ta kashe ku, a yi ta kashe ku, a yi ta yadda aka dama da ku. Suka ce amin ƙillatin ya Rasulullah, a wancan lokacin babu da yawa ne. Ya ce bal antum kafir, lokacin ne ba kuka fi yawa. Eh, ƙasar Isra'ila da mutum miliyan 6 a Isra'ila, Egypt miliyan 120. Eh, Bahrain, Jordan, Syria, ga su kewaye. Duk safiya ana yanka yara, ana jefa musu bom, amma sun kasa yi komi. Taron tsintsiya ba mai. Lalacewa, annabi ce za ku lalace. Annabi ya ce za a lalace. Ka yi sun ce ba za a lalace ba? Ya? Ta riga ta faru. Bai yiwa a ce ƙasar Misir akwai musulmi kusan miliyan 100. A ce ƙasar Isra'ila su miliyan 6, amma ta kashe mutane kuma a sa musulmi. Kai malam, ko da ba mu da makami a hannu, ko kukan kura muka yi muka faɗa musu, kafin su ƙara da mu sai mun ƙara da su. Miliyan 100 wasa ne? Siriya musulmi, Egypt musulmi, duk kewayen nan musulmi ne. Amma me? Taron tsintsiya ba shi. In an faɗa ba mu jin daɗi, amma an faɗa ne. Ba haka ba ne? A wai mutum ba su a wata gaskiya? Ko wannan maganar ba haka take ba? Kullum sai an kashe mutane, mara tsofaffi, yara, mata, kisa. Hatta a ce shugaban ƙasar South Africa, arni, shi zai fito yana faɗa da su yana cewa wannan genocide ne. Wannan genocide ne, don haka a samu warrant na kama Netanyahu. A kama Netanyahu. Ba fa musulmi ba ne cikin Larabawa ya iya buɗe baki ce a kama Netanyahu. Ba su iya faɗi. Arni ne daga South Africa, ɗan kishin ƙasa, ba kishin Islam ba. Kuma ya fito ya yi maganganu kuma a majalisa kuma da sunan gwamnati, kuma ya ƙyamaci abin da Isra'ila take yi. Amma yanzu akwai masallatan da in za ka yi wa'azi, in dai za ka faɗi illar Isra'ila, wa'azin ma kare ne. Duk mun saba da wannan tunda muna yawan da'awa. Wa'azin ma ka daina. To in an daina wa'azi sai me? A wannan zamani da Allah ya kama a cikin gidanka ma in kai wa'azi sai ka sake shi duniya ta amfana. Cikin ɗakin ka ma, kai malam, hasken Allah ba mai iya kare shi. Kuma har ƙarshen duniya ba za a rasa masu kare al'umma. Wannan abu ba da daɗi, ko ƙasar kafirai ake kashe ɗan adam haka, ya kamata ranka ya ɓaci ka nuna baka ji daɗi ba. Ƙasar kafirai babu inda Allah ya ce a samu yara da mata da tsofaffi a ta kisa. Kai ko yaƙi za a manzon mu Annabi Muhammad ya ce kar ku kashe mace. Kar ku kashe mace, kar ku kashe yaro, kar ku kashe tsoho, kar ku sare bishiya, kar ku ƙona kaza, kar ku ƙona kaza. Ko da kisa za ku yi, idan kisan ya kama, annabi ya ce la tu'azzibu. Kar ku yi jaga-jaga da gawa, ku yi wa gawa kaca-kaca, annabi ya ce kar ku yi haka. Ko yaƙi aka yi aka ga gawar da musulmi ya kashe, za a ga gawar tana da kyau. Ba irin yadda su suke yi ba. Abun babu daɗi. Wani lokaci in ina kallon abin da ake a Falastinu, wallahi ba ni iya cin abinci ma. Saboda dole kai tunani, anya ni ma Allah ba zai tambaye ni ba, ban ba da tawa gudunmuwa ba. Kuma idan wannan abu ba a daina shi ba, ‘yan ta'adda da ake tsoro ba a daina samun su. Zaluncin Isra'ila shi ya haifar da ƙungiyar Hamas. Inda ba su zalunta su da ba su ba. Muna gane ba? Azzalumai ne. Azzalumai ne. Allah ya tsare mu daga zaluncin su. Allah ya kuɓutar da ƴan uwan musulmi daga ainihin hannunsu. To Allah Tabaraka wa ta'ala A cikin wannan aya da manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa musulunci zai yi ƙarfin da har sai kafirci ya koma gida. Sai Annabi ya ce wala taqudunna al-bihara bil islam. Duk wata ƙasa da sai an tsallake teku a je. Annabi ya ce za ku ƙetare teku da wannan musulunci. Muna ganewa? Za ku ƙetare teku da wannan musulunci har sai kun gaishe Turai. Manya-manyan kujeru na Turai guda biyu musulmai suka hankaɗar da su, Sarki Kisra da kuma Kaisar. Sai da aka waye gari a fadar wato Sarki Kisra an tsaye da sallar Juma'a. Yasa shekarar da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sarkin su wani yanki na fadarsa, irin ginin da aka yi mai ƙarfi, amma yankin kawai sai ya zube, ya faɗo ƙasa, ya ruguje. Yake masu ilimi ne, sai ya tara malamai ya ce a mai fassara wannan rushewar gini wani karatu ne. Me ake nufi? Malaman suka ce mai eh, abin da zai faru shine an haifi wani yaro a jazirar Larabawa wanda zai kawo ƙarshen duk wata kujerar mulki a duniya. Duk wata kujerar mulki. Wannan wanda aka haifa shine manzon mu Annabi Muhammad. Lokacin da aka yi wannan abin ma shi annabin ya gama aikinsa ya koma ga Allah. Almajiransa ne suka ƙwace garuruwa. Almajiransa su suka ƙwace wuraren. Abin da ya faru. Don haka akwai inda musulmai suka je ma za a yaƙi. Suka ce ga gari a bayan teku ba a kai masa musulunci ba. Kuma gashi kuma ba mu da jirgin ruwa da za mu haura. Yanzu ya za a yi? Shi kwamandan yaƙin ya ce to ni na yadda da Allah, kuma na yadda aikin Allah nake yi. Wanda ya yadda da Allah ya biyo mu shiga cikin tekun nan, in dai aikin Allah muke ba za mu sai ba. Kawai sai gashi yana tafiya da dokin sa bisa ruwa. Ka je ka duba tarihi na Muawiya dan Abu Sufyan da kuma ɗansa Yazid dan Muawiya, wanda annabi yake cewa farkon rundunar da za ta fara fasa ƙasar Turai ta kai musulunci, annabi ya ce maghfurul lahu, wannan an gafarta musu. Wata mata cikin sahabbai mata ta ce ya Rasulullah, kamar addu'a ya kasance cikin rundunar. Annabi ya ce da ba kina ciki. Tana cikin waɗanda aka tafi masu dafa abinci, masu kula da marasa lafiya. To kuma wanda ya jagoranci wannan runduna Yazidu ne dan Muawiya dan Abu Sufyan, shi ne wanda kuke ji a shi a kazan su. Ko ba gane ba? To su din ne kaga aikin da suka yi lokacin da ba a haife ka ba, ba a haifi babanka ba, ba a haifi kakanka ba. Yawwa, kana can abin ka zama lam takun shay'an madhkura. Su din dai arzikin su muke ci. Nan suka zo suka tadda iyayen suna bautar gumaka da bautar dodo. Su dai sahabban da ake gani suka musuluntar da iyayen. Idan ban da wannan da yanzu muna cikin bautar gunki. Ko yanzu akwai sauran bakaya me ake cewa maguzawa? Idan ka gama maguji ka ne san Hausa dai baka fi shi zama Bahaushe ba. Abinda ka dai ka fi shi musulunci. In ma Hausa ce wani ba magujin ya fi Hausa. Ko ba haka muke da su muna zuwa wa'azi ne. Eh, akwai wanda ba saboda kin musulunci baya kallon gabas. Idan tafiya ta kama shi zai kalli gabas sai ya juya. Yana tafiya da baya da baya da baya da baya. Wata rana labari aka bashi ɗansa zai ci abinci sai ya wanke hannu, sai ya wanke hannun ya zauna. Cewa ne yanzu hannu kake wankewa har da matsa, wata ran ma kila sallah za ka yi. Me wannan yake bara batun ma sallah wani shi ba. Ga dai Hausa ce wata rana kila ma har sallah za ka yi. Yanzu waɗannan mutanen da an je sai su musulunta. Da an je sai su musulunta. Kawai abin da muke da shi rauni wurin da. Amma musuluncin nan annabi ya ce sai ya faɗa ko ina a duniya. A yau kawai sai ka ji kiran sallah a America. Ana gane bai. Musulunci ya ce sai ka je a Ingila. Suna yaƙar musulunci, sun tafi Iraki yaƙar musulunci, ana ta musulunta a gida. Sun tafi Afghanistan yaƙar musulunci, ana ta musulunta a gida. Kuma waɗanda suke musulunta sai ake samun sakakurai masu yi da gaske. Waɗannan Sheikh Khalid Yasin irin aikin da suke musulunci duk musulunta suke. Wasu mutane ne ‘yan rawa, ‘yan kiɗa, ‘yan lamubala, ‘yan halin ko kula, ‘yan I don't care attitude kuke cewa ko? Amma yau su ne sanadidul Islami fil garbi. Su ne ƙarfin musulunci a yammacin duniya. Wallahi matasa ku tashi ku aiki. Kuna da ƙuruciya, kuna da yanzu ga hanya ma na yaɗa abin nan.
Hoto da take burge ni a cikin TikTok, tana da followers wajen 390,000. Malam, idan ka hau shafin ba abin da kake gani sai malamai. Wani wa'azin ma na wani malamin ya bace ma, in ka hau nan za ka samu. Balli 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 ga nan ta tara. Ko da ta koma ga Allah yanzu ta yi sadakatin jariya. Ita TikTok bai halakar da ita ba. Raya ta ta raya al'umma. Don haka muke cewa wannan social media ba za a ƙyale wa lalatattu ba. Ku shiga ko ina, ya zama kuna da shafuka a Facebook, kuna da shi a TikTok, kuna da shi a ko ina. Duk karatun da ka gani kai ma ka tura shi, in ma ka gani har ba shi, ku yi ta yaɗa wa'azin malamai. Wani yana yaɗa banna, ku kuna yaɗa gyara, kuna yi yana yi, in Allah ya yarda sai kun rinjaye shi. To kaji, Allah ta'ala ya taimake mu. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musuluncin nan sai ya je inda ba a zato da inda ba a tsammani. Eh, wala ya'ti yanna ala nasi zamani, sai dai wani zamani zai zo. Saurari wannan abun bakin ciki ne shi ko wannan. Ya ta'allamu al-Qur'an wa yaqra'una, mutane suna koyon Qur'ani suna karanta shi, sun mai yaquluna, sai ka suna cewa kada qara'ana wa alimna, kai mun yi karatun Qur'ani, mun iya tajwidi, mun san ma'anar shi, mun iya kaza, mun iya kaza. Fa man hadha alladhi huwa khairun minna, wa yafi mu, wa yafi mu? Albahari ya ne. Idan albahari ya zo halaka ta ne. Sai su riƙa cewa wa ya fi mu? Kalu suka ce ya Rasulullah, fa man ulaika? Wasu irin mutane ne za a yi lalacewa ta kai mutum yana alfahari don Allah ya san da shi Qur'ani? Wasu irin lalacewa ce za a samu maka? Kala sai annabi ya ce ulaika minkum, waɗannan daga cikin ku suke, ƴaƴan ku ne da jikokin ku can ƙarshen duniya. Ulaika hum waqudun nar, su ma irin waɗannan mutanen za a haɗa su da kafiran can a wuri ɗaya, makamashin wuta ne ranar tashin kiyama. Allah ta'ala ya tsare. Na so a ce ɗaya aya ta samu shigowa, to amma da yake lokaci ya riga yayi, ba mu so yake abuwa saboda wasu na nesa, za mu tsaya ne insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai tambaya na farko yana cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, shekaran jiya ka ba da misali akan sata.
Na.
Shin menene haddinsa, ko kuma duk abin da mutum ya sata ne za a yanke masa hannu ko ₦10 ne, kuma daidai ina ake yankewa?
To, da dai haddin sata na san shi ya ta san 100,000, saboda lissafin su yana tafiya daidai da rubu dinari. Muna ganewa? Lissafin na tafiya daidai da rubu dinari, amma kowane masallaci aka rubuta za a gani saboda ana updating. To ban so in ce ma kaza tunda last ban duba update ɗin ko wanda ya duba. Wanda ya duba? 110,000 misali, sai in ya kai haka. Sannan abin da zan ƙara mashi ma, akwai sata da ba a yi ta. Sata da take da shigowa, kamar ƙani ya shiga gidan wansa inda yake da ikon shiga. Idan ya je ya sata sai dai a ce ya yi ha'inci, ba za a yanke masa hannu ba. Dalili shine ya yi sata ne inda aka amince masa, yana da aminci. Amma kamar hirzi, ɗakin wani, ka ɗan fasa ɗaki ko ka fasa gida ko ka lallaba ka shige ka je ka yi sata, to wannan shi kuma da muna ganewa, shi ake cewa sata a cikin hirzi, wato wurin da yake da tsaro, wurin da yake da mai tsaro. Da wani zai kyala kayansa a kan layi ya kwana, idan mutum ya sata ba za a yanke masa hannu, da aka titi ba shi. Amma in ɗakin ka kai ko ka kai ofis ka kulle ko wurin da yake da tsaro, sai a ce kayan yana cikin hirzi, yana cikin tsaro. To wanda ya lallaba cikin hirzi ya yi sata abin da ya kai rubu dinari, za a yanke masa hannu. Malamai suka ce nan ake yankewa banda kashin nan, za a yanke daidai nan. An gani? Yawwa, inda ake wanke hannu zuwa a wanke abin, to daidai nan, amma banda wannan kashi za a yanke nan sai a rabu da shi. Kuma hannun dama ake yanke banda na hagu. Eh, Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, idan aka yanke wajen, to sai ya zo aka kama shi da wani sata kuma.
To wannan kuma alƙali zai faɗi da zai. Ai duk wanda aka yanke hannu in dai dan ƙwarai ne, insha Allah zai tuba. An gane? Zai tuba. Ai akwai abin da yake sa bawa ya tuba. A ce.
Ko idan aka ga wani da yankakken hannu, an san sata ya aka yanke masa hannu. Ai kaga babu ne. Don wannan aibun ya fi yanke hannu. Aibun sata ya fi yanke hannu. Ai duk mutumin da yake da zuciya, shi yasa da ake gani mutum da ya kalli irin gidan da ya fito, ko yunwa za ta kashe shi bai ɗauka kayan wani. Ana gane ba? Eh, yana daga cikin abin da iyayen suka fice da shi. Idan mutum zai zauna yunwa ta tuka shi har ya mutu, bai sa hannu ya ɗauka kayan wani saboda zuciya. Amma yanzu a ga mutum jiƙe ƙato amma a banza, bai da wani amfani da yake wa kansa sai dai wani ya ajiye ɗauki. Saboda ba zuciya. Duk mai zuciya bai sata, duk mai gudun abin faɗi bai sata. Domin idan kai sata su ɗaya aka kama ka, duk zuri'arka sai a ce wa ‘ya'yanka ‘ya'yan ɓarawo, sai a ce wa jikokinka jikokin ɓarawo. Ka ku ga an riga an lalace tun ba a girma ba. Allah ya sani.
Mai tambaya ta gaba yana cewa, Malam, mutumin da ya zo wajen karatu kuma bacci ya ɗauke shi, shin ya yi laifi kuma ya kamata a tada shi?
To babu ko shakka wajen karatu ba wajen bacci ba ne, sai dai ɗan adam ajizi ne. Yakan zo da gazawa. Wani yana iya zama ana karatu bacci ya kwashe shi. Tunda ya zo jin karatu ne sai kuma bacci ya kwashe shi, sai a taimaka a tada shi. Amma wurin tada shi sai a sa hikima. Domin shi ɗan agaji mutum ne da aka ɗauke shi aiki, aka ba shi horo na tarbiyya. To zai san yadda zai tashi mutum a hankali, ba zai zo ya taka shi da ƙafa ba, sannan ba zai mai abin da ran shi zai ɓaci ba. Saboda a ɗakin Allah ake. Sannan kuma zai yi hanyoyin da zai dan ya taimaki ɗan uwansa. To zai yi hikima sai ya tashe shi cewa nan ba abin nan ba wajen bacci ba ne. Babu ko shakka duk lokacin da ka ga yawa ce misali wannan bidiyo da ake ɗauka, wata rana sai ka ga an sako wannan karatu, sai ka ga ga kanan kana bacci. Kai ba za ka ji daɗi ba, haka aka so. Kaga kenan a taimaka a tashi ka yafi a ce abin da Malam Nuhu mai kyamara ya hasko ka kana sharar bacci. Kuma haka abu ne ba haka aka so ba. Ana gane ba? To sai mu kiyaye.
Sai mai tambaya na ƙarshe turanci ne. Ya ce, Malam, can a fasting person test food so as to know whether there is enough salt on it?
To in na gane, kamar yana so ya ce wanda yake azumi yana iya ɗanɗane, haka ya ce ko? To a samu wanda suka iya sai su fassara mishi, zai iya ɗanɗanawa ba laifi. A fassara mishi. Ni da Hausa nake karatu, kaga Hausa nake ji, don haka a ce mishi za a iya ɗanɗanawa. Sai ka rubuta ka kai za a iya ɗanɗanawa.